ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعوني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول. فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون، أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها، إنا كل فيها، إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا، وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا، والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Uthman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. Idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 20 daidai a cikin wannan sura mai albarka. Afwan, aya ta 19. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Cikin suratul Najm kenan. Za mu tashi afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun diza. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Ta'ala ya ce, afara'aytumul Lata wal Uzza. Ku bani labarin gunkin Lata, wal Uzza, da kuma gunkin Uzza. Wa manata thalithata al-ukhra, da kuma gunkin Manata al-thalithata al-ukhra, cikon na ukun su. Alakumu dhakaru, yanzu ku ne kuke da ƴaƴa maza, wa lahul untha, Allah shi kuma yana da ƴaƴa mata. Tilka izan, idan haka al'amarin yake, qismatun diza, Allah ya ce wannan rabo ne na zalunci. In hiya illa asma'un, wa'annan gumaka ba komai ba ne face sunaye ne, sammaitumuha, da ku sanya musu suna, antum ku wa aba'ukum, da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja da take nuna ingancin bautar wa'annan gumaka ba. In yattabi'una illa zan, masu bautar gunki ba abin da suke bi sai zato. Allah ya ce wa ma tahwal anfus, da kuma abin da yake son zuciya ne. Wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda, tabbat shiriya ta zo musu daga wurin ubangijinsu. Wa'annan gumaka guda uku da Allah Ta'ala ya bayani a nan cewa afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, wasu gumaka ne guda uku da suka fi kowane gumaka shahara a yankin Larabawa a wancan lokaci. Ba su kaɗai ba ne gumaka, amma akwai gumaka masu yawan gaske waɗanda ake bautawa, sai dai tasirinsu bai kai wa'annan tasiri na wa'annan gumaka guda uku ba. Asalin gumkin Lata, malamai suka ce gumki ne da aka yi shi, an yi shi da hoto, ko mu iya cewa an suranta wani bawan Allah ne na gari, karimin mutum mai karamci, wanda yake yin abinci da kayan sha da kuma tanadar abin da waɗanda suka zo aikin hajji za su yi amfana da shi, shine ake kira da suna Lat. Uzza gumki ne shi ma wanda aka ƙirƙiro sunan daga kalma Al-Aziz, suka maida shi a matsayin sunan mace, suka ƙirƙiro gumki mai wannan suna. Manat daga kalma Al-Mannan, sunan Allah, suka ƙirƙiro wani gumki suka sanya mishi wannan. Asalin gumkin Lata gumki ne na mutanen Ta'if, ƙabilar Saqif, su suke da wannan gumki, su suke da wannan gumki. Da Saqif da waɗanda suke kewaye tare da su, kewaye tare da su, kamar yadda za a yi da da kewaye, kenan garuruwa suke kewaye da ita. To garin Ta'if da kuma garuruwan da suke kewaye da ita suna bauta wannan gumki ne na Lata.
Uzza gumki ne da yake wani ƙauye ɗin Madina, wannan gumkin suke bautawa suna neman albarka da shi. Duka wannan kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da da'awa. Allah ta'ala ya ce, ku gaya mini, afara'aytumul Lata wal Uzza, wannan gumakan na Lata da Uzza menene tasirin su? Suna iya amfana da ku? Suna iya cutar da ku? Suna iya kashewa? Suna iya rayarwa? Suna iya talautarwa ko arzitawa? Shine kalma afara'aitu. Wannan gumakan menene? Shi yasa Allah ta'ala ya ce, in tad'uhum la yasma'u du'a. Da za ku kira su, Allah ta'ala ya ce ba za su ji kiran ku ba. Kai walau sami'u, da za a aikata a ce suna da kunnen sun ji, Allah ya ce mastajabu lakum, ba za su amsa su biya muku buƙata. Kuma in an zo gobe kiyama, wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Duk wani wanda za a bauta wanda ba Allah, sawa'an gumki ne ko wani mala'ika ko daga cikin annabawa, in dai ba Allah ba ne aka bautawa, in aka je gobe ta kiyama sai Allah ta'ala ya sa an yi baram-baram tsakankanin wanda aka bautawa da waɗanda suka bauta shi. Shi ya ta musu ba. Allah ba zai kama mala'iku da laifin abota musu ba. Allah ta'ala amma zai tambayi mala'ikun, zai tambayi annabawa afwan, a hilin kiyama, domin mabiyansu su san cewa abin da suka yi a duniya wahala ce wadda ba ta da amfani. Shi yasa Allah ta'ala ya ambaci wannan gumaka. Amma su Larabawa a wancan lokacin, musulman Qurayshawa, a garin Makka babu gumkin Uzza. Gumkin Uzza yana tsakanin Makka ne da Ta'if, amma takanas suke tashi domin su je neman sa'a ko albarka ko wani makamancin haka. Tare da cewa kar ku manta, a cikin Ka'aba ita kanta an samu gumki 360 adadin kwanakin shekara. Adadin kwanakin shekara. Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zo a fatahu Makka shekara ta 8 bayan hijira, bayan an kama garin Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, akwai sanda a hannun shi, Annabi yana ture wannan gumakan, duk gumkin da aka ture sai ya faɗo. Annabi yana cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Gabaki da aka fito su wannan gumaka aka da su. Gumkin Uzza, lokacin da bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, a shekara ta 2 aka yi yaƙin Badar, haka ne? A shekara ta 3 aka yaƙin Uhud. Yaƙin Badar shine yawmul furqan, yawmul taqal jama'an. Allah ya ba wa musulmai nasara, mutum 314 suka kara da mutum 1000. Allah ya ba mu 314 nasara domin Allah ya nuna ma kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kaseeratan bi iznillah. Me ake buƙata? Wallahu ma as-sabirin. Iha kawai. Allah ya ba su nasara. A 314 nan, 14 ne kawai suka rasu, 300 sun dawo gida da rai, amma mutum dubun nan an lallasa su, an kashe musu 70, an kama 70, sauran kuma duka sun gudu. Amma domin Allah ya nuna wa cewa nasara ta Allah ce, bayan shekara ɗaya da wannan nasarar sai aka zo aka yi yaƙin Uhudu. A yaƙin Uhudu an samu saba ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga cikin wasu mayaka musulmai, wannan ya haifar musu da hazima, ko mai ce rashin nasara a wannan yaƙi. To shine bayan an gama yaƙin, Abu Sufyan yake gai, yake cewa ya Muhammad, yawmun bi yawmi Badar, yau mun ci nasara akan ku kamar yadda kuka ci nasara akan mu ranar yaƙin Badar. Yace abin da yake faruwa shine mun ci galaba akan ku ne saboda lana Uzza wala Uzza lakum. Muna da gumkin Uzza da muke neman nasara a wurin shi, ku kuma musulmai ba ku da gumkin Uzza. Sai Annabi ya ce masahabai, ala tujibuhu, ba za ku amsa mishi ba? Suka ce, ya Rasulullah, me za ku amsa mishi? Annabi ya ce, ka ce musu, ku ce da shi, Allahu maulana wala maula lakum. Umar dan Khattab ya ce, Allahu maulana wala maula lakum. Allah shine majibincin lamarin mu, shine mai taimakon mu, ku kuma ba ku da majibincin al'amari wanda yake shine Allah, babu. Wannan wani abu ne bai kasa da jarabawa. Alharbu sijal, yau ka ci nasara, gobe a ci nasara a kanka. Yanda ka san ɗan kasuwa, wata ran ya lissafa da hannun shi ya lissafa riba, wata ran kuma da hannun shi zai lissafa asara. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma dai daga ƙarshe nasara tana wurin wa? Tana wurin Allah ta'ala, mai ba da ta shine Allah. Kuma musulmai su suka ci nasara. Mahallu shahid a nan, suna ganin yaƙin da aka yi cewa lana Uzza wa la Uzza lakum, inda gumkin nan ne ba su nasara, kamata a tambaye su cewa bana ne kuka kirkiri gumkin ko kuma bara ma da aka ci nasara akan kwakwai gumkin? Haka ne ko ba ne? In a dai hankali ne, To shine Allah ta'ala ya ce, afara'aytumul Lata wal Uzza, gumkin Lata da gumkin Uzza, wa Manata thalithata al-ukhra, da gumkin Manata wanda shine cikon na uku, waɗanda guda uku nan ake ganin su da daraja. Allah ta'ala ya ce me tasirin su? Wa suke halitta? Wa suke arzitawa? Wa suke kashewa? Sannan wa za su rayar? Babu. Kuma su kansu da zaka tambaye su wa ya halicce ku, Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqahum, za su ce la yaqulunna Allah. To me yasa kuke bauta wa gumaka? Suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Muna bauta musu ne dan su kusantar da mu zuwa ga wurin Allah. Ai gumki katako ne, wancan gumki kuma dutse ne. Dutse bai saba wa Allah, katako bai saba wa Allah, amma mutum yana yin sabo. To tunda muna yin sabo, mu masu laifi ne, sai mu kama wanda baya da laifi sai ya kai mu can. To alhali Allah ta'ala bai sa wannan wasitar ba. Abinda Allah ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni, sai ta mi, fa inni qarib, ina kusa, ujibu da'wata da'i iza da'a falyastajibu li wa liyu'minu bi, Allah ya ce la'allahum yarshudun. In bayina suka tambaye ka gami da ni, Allah bai ce gaya musu ba, kai tsaye Allah ya ba da amsa ya ce kusa niki. Duk abin da kake tunanin a'a bai ji ba, ya zami kaza da kaza, Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mun fi kusa da bawa sama da jijiyar da take wuyan shi. Dan haka in kana da wata buƙata, daga hannu ka roki Allah. In ka roki Allah kaga buƙatar bata zo ba, ba mamaki Allah ya jinkirta ne. Shine wani mai hikima ya ce Allah yana jinkirta wa bawa wani abu mai kyau har ya zuwa lokacin da bawa ya fi buƙatar shi, sai Allah ta'ala ya bashi. To shine a nan Allah ta'ala ya ce alakumuz zakaru wa lahul untha. Nan wata qadiya ce daban. Suna cewa mala'iku bayin Allah ne, ba ɗiyan Allah ne mata. Shine Allah ya ce alakumuz zakaru, yanzu ku kun danganta wa kanku ce kuna son ƴaƴa maza, duk wanda aka ma aihuwa ya samu ɗa namiji sai ya rinka jin daɗi, amma idan aka ce a'a yi mace, sai mutum ran shi ɓaci. Allah ta'ala ya ce wa iza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Idan ɗayan su aka mishi albishir cewa matar shi ta aifa mishi abin da shi ya buga ma Allah misali da shi, ya ce Allah yana da ƴaƴa, ƴaƴan ma kuma mata. Idan aka ce wani matarka ta aihi mata mace, sai hankalin shi ya tashi. Larabawa a da abin da suke yi, zaka ji suna cewa ita mace nasruha buka, taimakon da za ta yi ma shine kawai in an kama ka ta fashe da kuka, jama'a sai an kama ka, amma ba abin da za ta yi ma. Shi yasa wasu idan aka haifo musu iya mata sai su kashe, sai su kashe. Haka suka rinka yi. Allah ta'ala domin ya nuna ma wannan abun ba ƙaramin laifi ba ne, a kiyama ba wanda ya laifin za a fara tambaya ba, a wanda ma aka kashe za a tambaya. Allah ya ce wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wadda aka binne za a tambaye ta, wai wani laifi kika aka binne ki? Wanda ya binne shi mai laifi, ina zai biyo baya? Domin a nuna ma laifi ne babba a wurin Allah. Ma'auni ba shi ba ne dan wancan mace ce ba komai bace a wurin Allah, dan wani namiji ne ba komai ba ne. A Allah ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sai ce mi, lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Nawa ke da kwai mata waɗanda suka fi maza daraja a wurin Allah? Nawa ke da kwai mata waɗanda suke manya a wurin Allah? Kai, ɗauki Ummuna Khadija, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ita ce farkon mutum da ta yi imani a cikin wannan al'umma. Wannan shine zance mafi inganci. Sayyidina Abubakar a cikin mazaje shine bayan ya zo ya musulunta kuma ya zo ya fi kowa daraja, hatta da Khadija ba ta kai shi matsayi ba a wurin Allah. Amma wane ne as-sabiquna al-awwaluna kai tsaye wanda ya fara musulunta? Ita ce Khadija binti Khuwailid. Wata rana a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya zo. Ya zo sai zo da siffar da ya saba zuwa da ita, siffar mutum. Domin a yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zaman da suka yi tsawon shekara 23 da mala'ika Jibril, so biyu kaɗai ya taɓa ganin shi a siffar shi ta mala'ika Jibril, cikakkiyar halittar shi, kamar yadda makaranta a tafsirin da ya wuce bayan kuna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga mala'ika Jibril ya tashi ya mamaye sararin samaniya, walahu 600 janah, yana da fifike 600. Fiffike 600, kowane fiffike in ya meke shi wani abu yake zuba daga jikin fiffiken shi, ka yi tsammanin kamar ƙura, kamar wani abu, amma abubuwa ne masu girman su Bai wuce fara ba, amma kuma abu ne wanda yake na zinariya da lu'ulu'u yake zuba daga jikin mi, daga jikin wannan fifiken nashi. To ya zo da siffar wani sahabi. Ko da lokaci in mala'ika Jibril ya zo, zai zo da siffar wani sahabi da ake kira da suna Dahiyatul Kalbi. Ita ce siffar da yake zuwa. Zai zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna tsammanin Dahiya ne ya zo yana tambaya, ashe mala'ika Jibril ne ya zo. Wani lokaci kuma ya zo da siffar wani mutum wanda ba a taɓa gani ba, kamar yadda ya zo a cikin Arba'un Hadis: Istala alaina rajulun shadidu bayadi siyabi shadidu sawadi sha'ri la ya'rifu menene wala yura alayhi atharu safar wala ya'rifu minna ahad. To da mala'ika Jibril ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mala'ika Jibril suna hira da shi da Annabi, sai ya ce Khadija tana baya tana tahowa, tana ɗauke da wani makayi, wani kwano, abun sha ne za ta kawo maka. Allah ya ce in na zo in gaya maka, ka gaya mata inna Allah yuqri'u alaiha salam. Sako daga wurin Allah aka gaya wa mala'ika Jibril ya gaya wa farin halitta, shugaban halitta, farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana gaida Khadija. Da Allah wace daraja ta kai wannan? Shine wani mai hikima ya ce walau kana nisa'u kaman zukirna la fudilatin nisa'u ala rijali walatta, ya ce walatta anisu la fudilatin nisa'u ala rijali wa matta ta'nisu lismu shamsi aibun wala tazkiru fakhran lil hilal. Da a ce mata kamar waɗanda aka ambata ne, duka mata su maka ba Khadija, ya ce da an fifita mata akan maza. Cewa mace wanda mace ce ba aibi ba ne, cewa wani namiji ne ba shi ba ne daraja. Ai cewa rana mace ce baya nuna cewa wata ya fi shi da yake namiji. Matsayi kawai shine ka bi Allah. Ummuna Khadija ga matsayin ta samu. Sannan a aihuwa, Allah ta'ala ya baka tarin aihuwa wanda suka fi falala, wanda suka fi falala, wanda suka fi falala. Wannan matsayin ba a gai wannan falala ba a gai game da aihuwa ɗa namiji. Ɗa namiji an gai falala aihuwa mai suna samu shine idan ka aihi ɗa namiji ko ɗiya mace suna ƙanana suka rasu biyu zuwa sama kafin balaga, ka yarda Allah ne ya baka kuma shi ya amsa, to wannan wata falala ce daban. Amma ita mace ba ta rasu ba ma tana da matsayi a wurin Allah. To shine Allah ta'ala ya ce alakumuz zakar wa lahul unsa. Yanzu ku kuna son mata, kuna son maza, shi yasa kuke danganta su a kanku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan an zo Madina ana bayani akan haramcin kashe ɗiya mata, sai wani bawan Allah ya ce ya Rasulullah, ina tuna wani abu da na yi. Yace in na tuna abin nan yana damuna. Annabi ne ya gan shi a cikin damuwa, sai ya ce me yake faruwa? Sai gaya wa Annabi abin da yake faruwa. Yace na kasance na aihi ɗiya mace. Yace tunda na aife ta nake jin haushi, dan me yasa mace na aifa? To in banda je jahilci irin na wanda ba musulmi ba, jahili, wace ce a gidanka? Ba mace bace? Idan babanta bai bari da rai ba ta girma ka aura, haka ko ba haka ba ne? Tunda kana so a aihon maka namiji, namiji ne zai aihon ma namiji? Eh, mace ce za ta aihon ma namiji. Kenan sai an bar mace ta girma tukun zaka aura. Yace yarinyar nan ina kula da ita, mahaifiyarta kullum tana cikin damuwa game da al'amarinta. Ta san cewa ban gamsu da aihuwar nan da aka yi ba. Ba wai yana zargin ba ɗiyar shi bace, a ɗiyar shi ce, amma dan me yasa ta zama mace? Shine damuwar shi. Yace wata rana ta kai inda mutane suna zuwa neman aurenta, ina sa musu lokaci ina ɗagawa, ina sa musu lokaci ina ɗagawa. Yace lokaci nake nema da zan halakar da ita. To dan Allah, tun daga wanda ya zo zai aura, ka aura mishi ba. Ba shi kenan ba? Yace sai wata rana na ce ma mahaifiyarta ina so zan je ƙauye kaza wurin dangina, ki shirya ta za mu tai tare da ita. Ya ce hankalinta bai kwanta ba. Ta ce ka ɗaukar mini alkawari tsakaninka da ubangijin da kake bautawa, bi ma'ana gunkin su kenan, cewa yanda ka amshe ta lafiya lau za ka dawo da ita lafiya lau. Yayi dukkanin alkawari da dukkanin rantsuwa, iya rantsuwar shi ta ba da ta tafi. Yace suna zuwa, ya san akwai wata tsohuwar rijiya, ana zuwa sai ya ce jawo mana ruwa a rijiyar. Ya san ba ruwa. Ta zo tana dubawa, kawai sai zo ingiza ta.
Tana ihu a cikin rijiyar nan, tana kama sunan baba, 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 a madadin ya tausaya mata. Ya ce sai ya ji hankalin shi bai kwanta ba, sai da ya ɗauko dutse ya jefa, da dutsen nan ya faɗa mata, ya je na jin maganata. Ya ce sai na ji nutsuwa ta sauko mu. A lokacin yana gai yana hawaye. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sahabbai da suka duba sai suka ga annabi yana hawaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laula anna al-islam yajibu ma qablahu la qamtu alayka al-hadd. Ba dan musulunci yana shafe duka laifin da mutum yayi kafin ya musulunta ba, annabi ya ce da na tsaye da mahadi, ma'ana da na kashe ka. Wannan shine halin da mata suke ciki a da kafin zuwa musulunci. Da musulunci ya zo sai ya ce a'a, a bar su su rayu kamar kowa. Sannan a da yanda in babu mutum ya rasu ya bar raƙumi 100 da saniya 30 da zinariya da azurfa, haka ake haɗawa a ce nashi ne, har da matan da 'ya'yan gabaki ɗaya, hatta da mutum zai gaji matar baban shi, haɗa su ake da kaya a gaje su. Da musulunci ya zo ya ce a ba a gadon su, su ma in an rasu a ba su, in an rasu su ma suna da gado, sai dai bambancin lizzakari mislu hazul unsayi. To shine Allah ta'ala ya ce alakumuz zakar wa lahul untha. Yanzu ku kun rinka zaɓen ƴaƴa maza ku ce su kuke so, amma kuma in ku tashi magana akan cewa Allah yana da ƴaƴa, cewa Allah yana da dama kawai ai illanta me suna aibanta Allah ne. Domin duk mutum yana buƙatar ɗa ne saboda yana da kasawa. Na farko dai akwai tsufa, na biyu akwai mutuwa. To Allah ta'ala baya tsufa baya mutuwa. Shi yasa Allah ya wa kanshi kira da suna lam yalid wa lam yulad, sai ce wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Masu dangantawa Allah ɗa mutane guda uku ne, kalan mutane guda uku ne. Yahudu suka ce Uzairu dan Allah ne, Nasara suka ce Annabi Isa dan Allah ne, sai kuma mushrikan Makka su kuma suka ce mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Sai Allah ta'ala ya ce da masu cewa Uzairu, da masu cewa Annabi Isa, da masu cewa mala'iku, Allah ya ce tambaye su anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya za su ce Allah yana da ɗa alhali ba sa dangantawa Allah mace? Babu wanda zai kuskura daga cikin su ya ce maka Allah yana da mata. Akwai mai faɗi wannan? To tunda ba ku ce yana da mata ba, ta yaya za ku danganta mishi da? Ai daga an ce wani dan wani, a ce a wani shi yana da aure, mun babu da labari. Haka ne ko ba haka wani? To anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya za ku danganta wa Allah da alhali ba ku danganta wa Allah mata? Amma masu faɗi kin su wancan sun danganta ne suka ce ‘'ya'yan Allah ne bitabanni. Wa'annan kuma in ka zo musamman kiristocin ka ce musu Annabi Isa dan Allah ne, da sai dan Allah ne. Ta yaya? Ayo, in ba dan Allah ba ne to dan waye? Suka ce a'a, ban sani ba. Haka ne? Haka ne? Haka ne? Kaji shi ba sai annabi ya shi dama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa a wurin Allah yanda baya da uba, ka masali Adam, kamar yanda Annabi Adam shi ma baya da uba. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Annabi Adam daga ƙasa, thumma qala lahu kun fayakun. Ai mutane da kala uku ne, kala huɗu afwan. Annabi Adam ba uwa ba uba, wannan ba shi mamaki ba. Ga wanda ita kuma tana da uba ba ta da uwa, ita wannan ta fi mamaki ma sama da Annabi Isa, ita ce Hawwa. Allah ya ce wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sannan sai ga wanda shi kuma yake da uwa baya da uba. Duk banda wa'annan guda uku, duk wanda ka gani a duniya, ka sani ko baka sani ba, yana da mahaifi, yana da mahaifiya. Domin Allah ya nuna ma ikon shi akan komai. To shi yasa yanzu ka zo ka tambayi sai ka ce to Annabi Isa an ƙwace dan Allah ne, mu a addinin mu mun san Annabi Adam baya da uwa baya da uba, ko yana da uwa yana da uba baya da Hawa ba kaza. To Allah da ya halicci wanda ba uwa ba uba, ya za a yi samo da wanda baya da uba ya gagare shi? Mu Alqur'ani Allah ta'ala ya ce mana Annabi Isa ya halicce shi ne ta hanyar Maryam kaɗai, baya da uba. Amma kai kana gani Annabi Isa dan Allah ne? Eh, yanzu kana nufin Allah ne baban shi? Zai ce ma a'a, baka gane ba. Yanda ake cewa ɗan kasuwa, ake cewa ɗan makaranta, ai ɗan kasuwa ba ɗan kasuwa ta aihe shi ba, ɗan makaranta ba makaranta ta aihe shi ba. Haka ne ko ba haka? Zai cika ce mai eh haka ne. Sai ka ce to yanzu shi Annabi Isa na ji ɗan kasuwa dan yana kasuwa, ɗan makaranta dan yana kasuwanci, ɗan kasuwa yana kasuwa, ɗan makaranta dan yana karatu. To.
To shi Annabi Isa da kuka ce dan Allah ne, dan me? Zai ce ma dan Allah halice, zai ce kai fa. Ai duk sauran haka suke. Da ƙarshe ka za ce ma ba ka da ruhi mai tsarki ne, ba ka gane. Ya ce to samu ni mana. Ba shi kenan ba. Yarda da cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir. In ka samu wannan ka huta. Allah mai iko ne akan komi. Ya ishe ka sanin girman Allah da ikonsa akan komi. Yanzu ga wannan wurin da muke zaune, irin wannan abin da yake riƙe da wannan guda nawa ne? Gane da yawa, amma dubi girman sama, waye ya riƙe ta bighairi amadin tarawnaha? Ga sama tana tsaye babu gimshiki, tun duk wanda ya zo duniya haka ya ganta, kuma haka zai bar ta. Wa yake riƙe da ita ya hana ta ta faɗo? Allah da ya samar da sama ba tare da gimshiki da yake ta ba, sai ya kasa halittar mutum wanda yake ba da uba? Allah mai iko ne akan komai. To shine Allah ta'ala ya ce alakumudh dhakaru wa lahul unsa. In ko kuka ce ku ma maza ne saboda shi kuke so, ku kuma Allah ku danganta mai mata, Allah ya ce tilka idan qismatun diza. Kun yi hukunci wanda yake na zalunci, kun ɗauki abin da kuke so a matsayin ku na halittu, kun danganta wa Allah abin da ba kwa so. In hiya, wa'annan gumakan gabaki ɗayan su ba komai ba ne illa asma'un, sunaye ne, sammaitumuha, da kuka sanya ma wasu gumaka, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku. Mun isko gidan mun isko muke kaza kawai, haka ake yi. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da hujja ba. A cikin Attaura babu, a cikin Injila babu, a cikin Zabura babu inda aka ce wa'annan gumaka akai a bisu, babu wannan gabaki ɗaya. Mutane ne kawai suka ƙirƙiro abubuwa suke yi, kuma har yanzu ana samun irin wannan. Wani lokaci zato ne da kuma abin da muka isko ana yi, haka mutane suke tafiya. Yanzu akwai wanda in ya tashi zai tai wani wuri, daga ya fito ya gamu da makaho sai ya ce sai dai gobe, yau ba sa'a. Wannan shi ake cewa canfi. In ya fito kuma ya gamu da kuturu sai ya ce a yau akwai sa'a. To sa'a ya ce kuturce? Mai ba da sa'a ko rashin sa'a Allah ne. Kada ka yi tatayyur, ka yarda cewa mai badawa shine Allah, aikinmu shine nema. In ka tashi kana kasuwanci da gaske, a ka zo ka shuka iri mai kyau na shinkafa, a ce wani ko ka shuka iri, sai ka ce ƙwarai mun shuka, amma muna jiran arziki daga wurin Allah. Nawa ne sai shinkafa ta zo dab da wannan ambaliya yanzu, haka ne ko ba haka ba ne? Kai akwai wanda ya yanke ma ana jiran za a bige, ambaliya ta zo ta bige. An yi haka ko ba yi ba? Ana yi, domin Allah ya nuna ma cewa mai bayarwa shine Allah. In aihuwa ce, wani a alhamdulillah an ce madam yara biyu ta samu, eh alhamdulillah, sai ka ce a Allah ne ya ba da, domin dama Allah ya ce kyauta ce. Akwai mai mata uku ko huɗu ma Allah bai kawo ba. Wani lafiyar shi lau, matan lafiyar ta lau, lokacin samun aihuwan ne bai zo ba. In lokacin ya zo za a aihu. Mun ga wannan a Qur'ani. Annabi Ibrahim alayhi salam, da Allah ya nuna ma ikon shi, yana da shekara 90 Allah ta'ala ya bashi aihuwar da, shi ne Annabi Ismail alayhi salam. 100 ba 10. Sannan bai samu ɗa Annabi Ishaq ba sai bayan shekara 17, kamar yadda wasu malamai suka bayani, shekara 107, matar tana 90 kuma ta aihu. Domin ya nuna ma cewa mai bayarwa shine Allah. To shine Allah ta'ala ya ce in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan in yattabi'una illa dhann wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Shiriya ta zo musu daga wurin ubangijinsu. Babu wanda zai ce a wancan lokacin bai gano ina gaskiya take ba. Da dama daga cikin sun sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Tun a Makka kafin a je Madina. Annabi yana karatu cikin dare, suke zuwa gidan shi, bayan sun ce mabiyan suka saurare shi. Abu Jahal zai zo, Abu Lahab zai zo, Abu Sufyan zai zo, amma kun san mamaki, kowa laɓewa yake a tunanin Abu Sufyan, Abu Jahal bai zo ba, kuma bai san yana zuwa. Annabin ya ƙare karatu, in za su tafi anguwarsu ɗaya sai su haɗe. Wani daga ina? Ce wani mara lafiya ne na je gaida war haka. Kai kuma daga ina? Ya ce ni ma na wata ziyara ce na kawo jawar haka. Ɗaya daga cikin sai ce wani, mu rufa wa kanmu asiri, in mabiyanmu suka san muna sauraron Muhammadu to ba za mu hana su hannu ba, mu daina zuwa. Sai gaskiya wannan haka ne, mu ɗauki alƙawari. Wacce ni na ɗauki alƙawari ba zan zo, ni ma ba zan ga. Abu Jahal yana tsammanin Abu Sufyan da gaske yake, shi ma wancan yana tsammanin da gaske yake. Gobe yana shi Abu Jahal yana tsammanin Abu Sufyan bai zo ba, shi ma wancan yana tsammanin wancan bai zo ba, kuma duka suka sake zuwa, suka sake haɗewa. Domin Allah ya nuna mace sun san gaskiya, kawai wani matsayi ne ko neman daraja ko wani abu makamancin haka ya hana su. To shine Allah ta'ala ya ce wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. Anan malamai suka ce kalman wa laqad ja'ahum min rabbihim, sai ce alhuda, bai ce wa laqad ja'ahumul huda min rabbihim ba. Duk ma'anar su guda ɗaya ne, sai dai wannan tafi ƙarfi domin ya nuna ma shiriya daga wurin Allah take. Duk wanda kaga ya shiryu, Kyauta ce daga Allah. Ana iya samun waɗanda suka zauna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba su musulunta ba, amma kuma akwai waɗanda ba su ga annabi ba su musulunta. Wata rana ana zaune, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wadittu law anni ra'aytu ikhwani. Annabi ya ce na yi fatan da a ce na ga ƴan uwana. Sahabbai suka ce ya rasulullah, alasna ikhwanan laka, mu ba ƴan uwanka ba ne? Annabi ya ce bal antum ashabi, ko sahabbai na ne. Suka ce to ya rasulullah, mu in ba ƴan uwanka ba ne, su waye ƴan uwanka? Annabi ya ce ku sahabbai na ne. Ƴan uwana su ne wasu mutane waɗanda za su zo nan gaba, waɗanda ba su ganni ba, ba su ji ni ba, amma za su isko abin da na zo da shi a rubuce a takarda, su yi imani da ni kuma su gamsu cewa ni manzon Allah ne. Malamai suka ce wannan siffar ta fara ne tun daga tabi'ai har ya zuwa musulmi na ƙarshen duniya, waɗanda ba su ga annabin ba amma kuma sun yi imani da shi cewa shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma su kuma sahabbai su suke da matsayin da ƴan uwa ba su da shi, domin sahabbai suna da daraja babba. Annabi ya ce la tasubbu ashabi, ahir duk abin da kuka ji an ce an samu saɓani tsakanin sahabbai, annabi ya ce ku ja bakin ku shiru, kar ku zagi sahabbai na. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya zaba mini sahabbai ne, su ne abokanai na, su ne mutane na gabaki ɗayansu. Allah ta'ala ya ce radiyallahu anhu wa radu an. Allah ya yarda da su saboda su ma sun yarda da Allah. To shine a nan Allah ta'ala ya ce wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Allah ya ce am lil insani ma tamanna.
أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا، لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله، إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Allah ta'ala ya ce am lil insani ma tamanna, ko dai dan adam yana so ne dole sai ya samu abin da yake buri. To ya sani fa lillahi al-akhiratu, lahira ta Allah ce, wal ula, kuma duniya ma ta Allah ce. Wa kam min malakin fi samawati, so da yawa mala'ikun da suke sama, bi ma'ana adadin mala'iku nawa ne a sama, la tughni shafa'atuhum shay'a, ceton su ba zai amfanar da komai ba, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai bayan Allah ya ba da izini, liman ya sha'u, ga wanda ya so cikin mala'ikun, wa yarda, kuma ya yarda da wanda za a yi ma ceton. Faɗin Allah ta'ala cewa am lil insani ma tamanna, shi ko da adam yana so dole sai ya samu abin da yake so, abin da ya fata. Nan wasu malamai suka ce bal lil insani ma tamanna, dan adam yana so ne ya samu abin da yake so tukun yayi imani. Akwai mutanen da suke cewa in ana so musulunta a ba mu abu kaza. Wannan ya faru zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ya Muhammad, inda gaske ne kai manza Allah ne kuma duniyan nan ta Allah ce, roƙi ubangijin ka ya mai da dutsen Safa da dutsen Marwa su zama zinariya, a raba wani ya samu kilo kaza, wani shi ma ya samu kilo kaza, a rabe kowa ya zama ya wadata. Yanzu mun san Allah ne aiko ka, sai musulunta. Annabi ya ce in ku aka mai da su zinariya za ku musulunta? Suka ce za mu musulunta, me zai hana su koma zinariya mana? Annabi ya daga hannu ya roki Allah, sai Allah ta'ala ya ce ina da ikon da zan mai da Safa da Marwa su zamanto zinariya, amma idan na mai da su ka zamanto zinariya, idan ba su musulunta ba, Allah ya ce zan sauko musu da azabar da zan halakar da su gabaki ɗaya. In ku kana so in bar su ka ci gaba da da'awa, wanda na kaddari ya musulunta ya musulunta, wanda kuma za a jinkirta mai sai ya je can ya iske Allah. Annabi ya ce ya Allah, na zaɓi a bari in ci gaba da da'awa. Samun wannan ba shi yake nuna cewa arziki ba shi yake nuna cewa, kar ka yi tsammani dan ka ga wani yana cikin talauci ka ce inda ya samu kuɗi zai musulunta. A'a, Allah ta'ala ya gai cewa inda za a zubar da arziki ko mulki ko dukiya kowa ya samu, banna za a yi. Haka Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunzilu biqadarin ma yasha. Walau basata Allahu rizqa li ibadi, da Allah zai yalwata ya faɗaɗa arziki ga kowa, labaghaw fil ardi, Allah ya ce da bayi sun yi banna a bisan doron ƙasa. Yanzu ba a yalwata kin ba ma, da miliyan ɗin shi 10 an zo ana biki, wane yana kari, shi ma in yi ji da 200 a nan sai hoto yana watsawa. Wannan ɓanna ce ko ɓanna ce?
A dangin baban shi akwai masu buƙatar jika 10 nan, a dangin mahaifiyar shi akwai masu buƙatar jika 10 nan. Kuma na rantse Allah sai an tambaye shi a gobe kiyama. Annabi ce ba mai shiga aljanna ko wuta sai an mai tambayoyi guda huɗu. Samartakarka a ina ta ƙare har ka tsufa? Shekarunka a ina suka ƙare har ka mutu? Iliminka wani aiki kai da shi? Dukiya ita tafi komai haɗari, tambaya biyu ake mata. Samartaka tambaya ɗaya, rayuwa tambaya ɗaya, ilimi tambaya ɗaya, amma dukiya tambaya biyu. Min aina iktasabtahu wa fima anfaqtahu. A ina ka samu kuma a ina ka kashe? A ina ka samu? Ma'aikaci ne ni, salaire ɗina ne. A ina ka samu? Shinkafa nai, kifi nai, kasuwanci nai, gada nai. A ina ka kashe? Ya kuka ce cap cap? Haka ne wallahi. Kuma a nan duniya ne in mutum ya yi abin da ba shi ba aka ce wani me yasa kai kaza, ya dinga sosa inda bai mai kai ba. Haka ne? A wurin Allah ba haka ba. Allah ya ce yawma izin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah haditha. In Allah ya tambaye ka baka isa kai shiru ba. A nan duniya ne ka iya shiru, a dubi laifin da kai amma hukunci, amma ka je gaban Allah wannan sai kai magana. A ina ka watsar? A biki. A ina ka kashe kuɗi kaza? A ƙwallo muke, za mu yi match kaza, aka ce a tattara kuɗi za a yi walima, muka yi walima. Ka san akwai masu yin wannan? A danginsu akwai wanda in ba layya baya cin nama, amma zai iya yanka dabba da za a iya zuwa wa mutane su ci, a yi azumi, a yi kaza. Dan Allah ba ka yi azumi ba, sai ka yi azumi don wasu su ci ƙwallo. Wallahi akwai masu yin wannan, akwai masu kashe kuɗi saboda wannan. Am lil insani ma tamanna. Me kake guri a rayuwa? In babu, kai kukan babu. In an samu, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Ka duba a gidansu da danginsu da waye akwai na sama da shi, ka ji a ce ya ake abubuwa garin nan ba mu da labari. Yo waye kai? An ra'ahu istaghna. Bai da buƙata komai a wurin kowa, a wurin shi ake da buƙata. Shi kuma mutumin kirki, dukiya ba ta sa shi ya ɗagawa, sai dai ka isko ana a shi ban tsammani wani ya kai kaza ba. Mai mutunci, mai daraja, wanda Allah ta'ala ya bashi in dai da addini, wallahi wannan abubuwan ba sa sa shi ɗagawa. Zai ji fa a ran shi, amma zai ƙoƙarin ya danne. To shine a nan Allah ta'ala ya ce am lil insani ma tamanna. Ko ɗan adam yana so dole sai ya samu abin da yake so su yi musulunta. Abin da suka cewa annabi a ba su. In aka mai da dutsen Safa da wanda suka zama zinariya, sun manta da cewa jahilcinsu. Allah ta'ala saboda hikima shine yasa wane ga ƙarfi amma ba ko dala. Wane shi kuma ba ƙarfi amma yana da kuɗi, sai ya ba da kuɗin shi mai ƙarfi ya mai aiki. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan Allah su masu bareman nan da suke zuwa gonarka su yi noma, in suna da kuɗin da kake da, za su yi noma? Ai kai ma ka huta ne dan kana da abin da za ka ba da. To in ya zama kowa yana da, ba wanda zai ba kowa ɗinki, ba wanda zai je gonar kowa ya noma. Kana magana duba mun nan ka gani, na fara ganin PC ya za a yi a gyara, kai zo ka shahi zai duk wannan ba mai ma. Sai dai a isko kai da kanka kana yi, amma hikima ce ta Ubangiji. Waja'alna ba'dakum li ba'din subhanallah. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya liyattakhiza ba'dukum ba'dan sukhriya. Allah ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Mu ne muka raba arziki tsakankaninku, muka sanya wasu su yi ma wasu hidima. Kai in ba dan ya ma wahala ba, ba za ka samu, ba za ka bashi kuɗi ba. Shi kuma ba dan ya wahala ba, da ba zai samu naka ba. Hikima ce ta Ubangiji. A nan kalmar tamanni, guri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya guraci abin da Allah ya ba wani. Sai dai ka roki Allah. Kaga wani cikin wani abu, kana iya roƙon Allah ya baka abu kaza irin na wani dan ka yi aiki irin nashi. Ina ba zan fahimta. Annabi ya ce innamad dunya li arba. Duniyan nan ta mutum huɗu ce, duk sauran mabiya ne. Mutum na farko, mutumin da Allah ya bashi dukiya kuma ya bashi ilimi na addini. Annabi ya ce yana sada zumunci da dukiyar shi, kuma yana fitar da haƙƙin Allah, kuma yana taimakon bayin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya fi kowa daraja a wurin Allah. Mutum na biyu, mutumin da Allah ta'ala bashi ilimi amma bai bashi dukiya ba. Yana fatan Allah bashi dukiya irin ta wani dan ya aiki irin na wani. Allah ya san, Annabi ya ce wa huwa sadiqun niyya, Da gaske yake har a zuci. Annabi ya ce da wancan da ya kashe da shi ma mai fatan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matsayin su ɗaya a wurin Allah. Mutum na uku, mutumin da Allah ta'ala ba shi dukiya amma baya da addini ko ɗaya, babu haƙƙin Allah da yake bayarwa, baya bayar da zakka, kuma baya taimakawa ƴan uwan shi, banna kawai yake dukiyar shi. Annabi ya ce wannan yafi kowa lalacewa. Akwai wanda ya fi shi lalacewa shi kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ba dukiyar kuma babu addini, fata yake Allah ba shi dukiya irin ta wancan lalataccen dan yayi banna da irin wancan. Annabi ya ce huma fi wuzri sawa, ɗaya suke wurin zunubi. Bai yi bannar ba, in ma morewa ne wancan ne da kuɗin shi, to shi bai samu abin da ya ji daɗin ba, amma kuma sun tashi ne ɗaya. Domin niyya akwai inda take zama matsayin aiki saboda ƙarfinta. Annabi ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. Idan musulmai guda biyu kowa ya ɗauki takobi, wancan yana so ya kashe wancan, wancan yana so, Annabi ya ce da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk ɗan wuta ne. Suka ce ya Rasul, hal qatil fa ma balul maqtul? Wannan kisa yi mun ji zai tayi wuta, ya kashe musulmi, to wannan kuma a kashe shi kuma shi ma wuta zashi. Annabi ya ce innahu kana harisan ala qatli sahibi, da gaske yake so yake kashe dan uwan shi, nasara ce aka ci akan shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu tamanni kala biyu. Na farko, idan matsala ta kai matsala, musamman rashin lafiya, Annabi ya ce la yatamanna yanna ahadukum al-mauta li durrin asaba. Duk rashin lafiya da ta kai ma, Annabi ya ce kai fatan mutuwa. In ka ga ka zama wahala ga ƴan uwanka, ka ji suna gayin wasu maganganu, Annabi ya ce in kana la mahala, in ya zama dole, to ga abin da zaka ci: Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ya Allah rayar da ni idan rayuwa ita ce alheri a gare ni, wa tawaffani, ka karɓi raina, idza kanat alwafatu khairan li, in mutuwa ita ce alheri. Domin wallahi akwai wanda rayuwar ita ce alheri, in ya iske Allah a wannan halin ba zai kai labari ba. A ko ina ko lokaci, was'alullah min fadlihi. Abu na biyu, Annabi ce kar ku fatan haɗuwa da makiya. Maki koya yake, duk yanda kake ji kana da ƙarfi, a in dai wa'annan ne na gama da su, in dai wani ne. Annabi ya ce la tatamannu liqa al adu, kada ku yi fatan haɗuwa da makiyin, ko da ba maki ba ne mai dokan makami, a'a wani abokin gaba ne, wani muna da matsala da ni shi. Annabi ya ce kar ku yi fatan cewa a zo a kara. Was'alullah al-afiya. Matsala ce da kai da shi akan wani abu na duniya, Annabi ya ce kar ku yi fatan ku zo ku yaƙa. Za a yi yaƙi, za a yi fada, Annabi ce kar kai fata. Was'alullah al-afiya, ku roki Allah waraka. Kada kai fatan haɗuwa da maki, dan baka san wane yanayi zaka ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isko wani bawan Allah ya kai mai ziyara, bai da lafiya. Mutumin nan ya bushe sosai, yana jin jiki. Annabi ya kalle shi ya ce wane, me yake faruwa? Hal kunta tad'u bi shay? Akwai wata addu'a da kake yi? Yace eh ya Rasulullahi, akwai addu'a da nake yi. Ina cewa ya Allah, in akwai wata azaba da ka tanada mini a gobe kiyama, ya Allah kawo mini ita a nan duniya. Annabi ce subhanallah, la tutiquhu, baka iya azabar lahira, kai dai ka roki Allah waraka. Sai rinka roƙon Allah, Allahumma inni as'aluka al-afiya fi dunya wal akhirah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baka iyawa, ka roki Allah waraka. A wata riwaya Annabi ya ce ka roki rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Da ya dawo yana wannan addu'ar, sai Allah ta'ala ya warkar da shi kuma ya wuce. Shi yasa kada kai fatan cewa ya Allah, in akwai rabon mu a wuta ko wahala a lahira kawo mana. A roki Allah zaman lafiya duniya da kiyama. Am lil insani ma tamanna falillahi al-akhiratu wal ula. Lahira ta Allah ce, duniya ta Allah ce. Malamai suka ce falillahi taqdimu ma haqqu ta'khir yufidu al-hasr, cewa in dai duniya kake nema to nome ta a wurin Allah, domin ta Allah ce shi kaɗai kuma shi yake ba da ta. In lahira kake nema, nema ta a wurin Allah, domin shi kaɗai yake ba da ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat al-akhiratu hamma, duk wanda lahira ita ce gurin shi, ya za a yi lahira ta yi kyau, Allah ta'ala ya alkawarin cewa jama Allahu lahu shamla, dukkanin al'amarin shi sai Allah ya shiga ya gyara mishi. Sannan Allah ta'ala ya sanya al'amarin shi ya gyaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarshe ce wa atathu dunya wa hiya ragiba, duniya sai ta zo mishi ko da ba ta so. Amma wanda duniya ce a gaban shi, ba ruwan shi da lahira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan cika hannun shi da aiki, kullun cikin wahala, yana cikin aiki, ina za ka wurin aiki, ina da ka dawo wurin aiki, bai da hutu ko ɗaya a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah ya ce wala asuddu faqrahu, bazan tushe mai talauci shi. Kullun yana cikin wahalar nema, amma ko ba zai samu.
Me ake nufi? Ka tashi ka nema, ka yarda mai badawa shine Allah. Kan nema, ya ake gane wani ya fifita duniya akan lahira? Ya ake gane wani ya fifita lahira akan duniya? Shine idan duniyar ka, bi ma'ana wani abu na addinin ka, ya sha karo da wata riba da za ka samu a duniya. Ina ba ta fahimta. Abu ne ake ciki, ga samu, amma kuma Allah ya hana. Na ake gane waye fifita lahira akan duniya. Kai haƙuri da wannan samu, ka fifita wannan. Allah ta'ala ya alƙawarin duk mutumin da ya bar wani abu dan Allah, sai Allah ya bashi a madadin wannan, kuma sai Allah ta'ala ya bashi lada. Annabi ce man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khair minhu. Shago ne gare ka a anguwar ku, tana kusa da tasha ko tana wani wuri kusa da mashaya taba. A kowane yini ba ka yi ciniki ba, za ka yi ciniki mai yawa kan taba, kan ire-irenta. Sai ka ji an ci haramun ne. Me ya kamata? Kai tsaye ka bari. A to ai ana suna zuwa suna tambaya ne, su ci gaba da tambaya. Tambayar su sauƙi gare ta in aka hada da tambayar da mala'ika zai maka. Suna zuwa sun saba samu a wurina, duk wannan ba shi ba ne. A yaya akwai taba ne? Babu iri a babu ita. Kana ma iya cewa mun daina saidawa. Shikenan, magana ta gane. Ba mamaki a sanadiyar haka wani ya daina. To shine Allah ta'ala ya ce falillahi al-akhiratu wal ula. Sai ya ce wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Mala'iku da yawa ne a sama. Wannan kam tufidu al'adad, bi ma'ana mala'iku suna da yawa a sama, amma duk yawansu, duk darajarsu, ko mala'ika Jibril ba zai ceci kowa ba a gobe kiyama sai da izinin Allah. Allah ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Mala'iku suna yin ceto, annabawa suna yin ceto, salihan bayi suna yin ceto, yara kanana suna ceto, azumi yana yin ceto, sallah tana yin ceto, alqur'ani yana yin ceto. Amma duk wannan gabaki ɗaya, cewa mala'iku da suke da yawa a sama, dubi matsayinsu a wurin Allah, amma Allah ya ce ba za su ceci kowa ba sai an samu sharadi biyu: izinin Allah, wane ka ceci wane. Na biyu, yarda Allah cewa wane ne za a ceton. Ba Allah ba ne wane ce su wane ku za ku yi ceto, sai ceto bari in duba an gani, wane abokina ne, wane kanan, wane kaza. A'a, Allah ne zai ce wane tashi ka ceto wane. Ceton nan kuma kala kala ne. Babban ceto shine ceton da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai a hilin kiyama. Jama'a sun taru ga baki ɗaya, al-awwaluna wal akhirun, tun daga annabi Adam har mutum na ƙarshe, tun daga Iblis har aljani na ƙarshe, an haɗu a hilin kiyama. Tsayuwa ta yi tsayuwa. Ranar da Allah ta'ala zai ce limanil mulkul yau, yau mulki na waye? Kamar yadda zo a wani hadisi, ainal muluk wa aina abna'ul muluk, aina aljababira wa aina abna'ul jababira, aina almutakabbirun wa aina abna'ul mutakabbirin, limanil mulkul yau. Ina masu mulki, ina ƴaƴansu? Ina masu jiji da kai, ina ƴaƴansu? Ina masu girman kai, ina ƴaƴansu? Mulki na waye yau? Dama a duniya ai Allah ne ba su, kuma Allah zai tattara ga baki ɗaya riƙe. Shi yasa Allah ta'ala ya ce al-mulku yawma idhinil haqqu, sai ce lirrahman wa kana yawman alal kafirin asira. Mulki na gaskiya, cikakken mulki a ran nan na Allah ne. Amma abin da zai faranta ma da rai ya kuma kwantar ma da hankali ya sa ka ƙara kyakkyawan zato ga Allah, da ya ce al-mulku yawma idhinil haqqu, sai ta me? Lirrahman. Mulki sai ce na Allah ne mai rahama. Bai ce na mai ƙarfi ba ne, mai buwaya ne, mai azaba, sai ce mai rahama. Domin Allah na ma duk mulkinsa da rahamarsa, wallahi akwai bayinsa da za ka yi mamaki a ce an ku wuce ku shiga aljanna, ka ga haddasa wani, ka ce hada wani, a ce hada shi. Wallahi akwai in aka zo za a je aljanna, wallahi ba wanda za ka yi ta mamaki, wasu bayan Allah kawai sun samu rahamar Ubangiji, sun samu rahama ta Ubangiji, tausayi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah mai rahama ya halicci rahama ɗari, sai ya saukar da ɗaya. Da ɗayan nan ce in aka zo aka kawo abinci a gidanka, ga abincinka, yara suka zo suka ce baba ba mu koshi ba, ba ka cewa ba kun ci ba, me za ka yi? Ba su za ka yi. In ka kawo ma tela kayan sallanka da naka, dama rigimar da ake na mutum biyu ne, madam da yara. Haka ne? Idan ya ce ba za su samu gabaki ɗaya ba, sai ka ce abinka da yara. Me kake nuna? Kai ka haƙura. Wa ya sa ma wannan tausayi? Allah ne. Da wannan rahama guda ɗaya ce dabbobi suke tausayin junansu. In ka ɗauki ɗan tinkiya sai ta bi bayan ka. Wannan rahama guda ɗaya, in aka zo kiyama sai Allah ya ɗauko ta, sai ya haɗa da ɗari ba ɗaya da suke wurin shi tukun Allah ya hisabi. Shi yasa za ka yi mamakin mutane za su ga aljanna.
Wallahi mutane da dama kuma za ka yi mamaki wallahi in ka ga wani a wuta. Wani ƙwarai kuwa shi ne. Duk duhun wuta wallahi ɗan aljanna suna gani ‘yan wuta. To idan aka zo a hilin kiyama an taru, da ƙarshe za a je wurin Annabi Adam. Kai ne Abul Bashar, baban mutane ga baki ɗaya. Allah ya halicce ka, ya sa mala'iku suka ma sujada. Roƙa mana Allah, Allah ya hisabi, dan wuta ya je wuta, dan aljanna ya je aljanna. Annabi Adam zai ba da uzuri akan ya ci itaciya guda ɗaya, Allah ya ce ci komi banda ice ɗaya, amma sai ya ci wannan ice. A zo wurin Annabi Ibrahim ya ba da uzuri, a zo wurin Annabi Musa ya ba da uzuri, a zo wurin Annabi Isa ya ce ni da mutane suke bautawa ban sa su ba, amma suka bauta mun, ya ce ya zan yi samu Allah. Ana zuwa wurin Annabi Muhammad za a ce ya ma'aikin Allah, kai ne shugaban halittu, shi ne kaza, zai ce ana laha, ana laha, ana laha. Ni ne mai wannan matsayin, ni ne mai wannan matsayin, ni Allah ba wannan daraja. Annabi ya ce zan je in faɗi in yi sujada, in yabi Allah da kalmomin da a yanzu ban san su ba. Annabi yake gaya masa bai lokacin da yake gai bai san su ba. In yi sujada Allah zai sanar da shi, a cikin sujadar zai san su kuma yabi Allah. Allah zai ce ya Muhammad irfa rasak, daga kanka ya kai Annabi Muhammad. Wa qul tusma, faɗi za a ji ka. Wasal tu'ta, roki abin da kake so duk za a baka. Washfa tushaffa, nemi ceton duk wanda kake so a baka ceto. Annabi zai ce ya Allah, abin da nake roƙonka a yi hisabi, dan wuta ya je wuta, dan aljanna ya je aljanna. A lokacin ne sai Allah ya zo hilin kiyama. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma izin bi jahannam yawma izin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra. To bayan an zo an yi wannan, idan aka zo aka hisabi, annabi ne zai ceto ɗan aljanna su fara shiga, shine farkon wanda zai shiga. Sannan sai annabawa su shiga, sannan al'umma shi za ta fara shiga, sannan sauran al'ummomi su shigo. Akwai wanda an zo ladan shi da zunubin shi daidai, kamata ya je wa alal arafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum, sai annabi ya cece shi sai ya shiga aljanna. Akwai wanda ya shiga aljanna amma matsayin shi ba babba ba ne, sai annabi ya cece shi sai a ƙara mai daraja. Akwai wanda kuma wuta ya kamata ya shiga, shi kuma sai a cece shi, shi ma sai ya zo shiga. Daga ƙarshe annabawa su yi ceto, mala'iku su yi ceto, salihan bayi su yi ceto, kowa ya ceto. Akwai yara ƙanana za a ce ku wuce, ai ku da ba ku laifi ba, suna yin gaba sai tsaya. Me kuke jira? Sai muna jiran iyayenmu. Za a ce ina iyayen wani? Za su ce ga mu, sai a ce ku bi ƴaƴanku. Aihuwa ta yi ko ba ta yi ba? Sai wani da jan kunne ya zo shi maka kai saba shirme, shi bai ma yarda da lahira ba. In ma yaro bai da amfanin komi, yana da wahala, yana da kaza, zai hutar da kai a can. Riba aka ci ko asara kai? Matsalar shine shi bai ma yi imani da lahira ba. Shine bambanci. Daga ƙarshe idan aka gama ceto, sai Allah ta'ala ya ce ba ceton da ya rage sai na arhamur rahimin. Kafin shi abokanai suna ceto. Bayan an shiga aljanna, wasu abokanai suna kai ma junansu ziyara, sannan suna haɗuwa ranar kasuwa. A aljanna akwai kasuwa. Wani sahabi ya ce ya Rasulullah, aljanna akwai kasuwa? Annabi ya ce akwai kasuwa, ranar juma'a take ci. Za su je ga baki ɗaya. In kana son ka ci juma'a, ka kyauta talata. In talata Difa ta yi kyau, in Allah ya yarda zaka ci lahira, zaka ci mi juma'a ce. Sai dai idan ka zo zaka tattara duk abin da kake so, mala'iku ne suke kula, sai su ka ce za ka tambaye su nawa kaya na suka kama, sai a ce kayi azumi, kayi zakka, kayi biyayya, kayi karatun Qur'ani, ka biya tun a duniya, wuce. Haka ake yi. To idan suka yi da haɗuwa, suka ga basu ga wani ba, basu ga wani ba, shi kuma sun san shi a gari, sai wani ce ina wani? Allah ne zai tunatar da su ranar da Allah ya tashi taimakon wannan. Ina wani, ina wani, ba mu gan shi ba. Da ƙarshe za su gama binciken su a aljanna, baya sa baya nan, sai su ya Allah, jin daɗin mu ba zai cika ba sai mun ga wani abokin mu tare da mu a aljanna. Sai Allah ya ce wa mala'iku yana wuri kaza, a je a huddo shi. Sai a je a huddo shi. Dan Allah, zama da mutanen kirki yayi ko bai ba? Yayi. Amma idan ka zauna da mutanen maza, ana can kowa kan shi yake shi, wanda yake wuta ya tana wani ne, amma wani yana aljanna. Ba ana nufin ka tsaya sai wani ya fito ka kuwa, a'a, ka yi ƙoƙarin ku ne wanda za su fito. Amma da ƙarshe, ‘yan uwa masu daraja, ceton Allah, Allah zai ce ma mala'iku su tsamo duk wani wanda ke da kwai imani gwalgwadon zarra a cikin zuciyar shi. Zarra, fassarar da malamai suke mata shine da la'asar, in rana ta je fadawa, in za ka kalli taga ko ƙofa, kana ganin wani kura da yake shigowa ko babu? Akwai. To wannan ɗaiɗaikun irin wannan, in shi aka samu na imani, Allah zai ce a fito da bawa daga wuta. Domin Allah nuna ma cewa ba buƙatar shi azabta ba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Anan kamata mu tsaya bulan tsaya bulan fada daidai. Allah ta'ala ba mu lada wannan kuskure, Allah kuskure.
Wa alaikum salam. Wannan take cewa ya ake yin takaba? Takaba shine nisanta ado. Takaitaccen bayani kenan. Daga an ce miji ya rasu, labari ya kawo, ko kuma tabbata aka samu labari, ko kuma aka yanke mai hukunci. Domin ana yanke mutum hukunci ya rasu. Ta yaya? Mutum ne yake wani wuri inda ke da kwai tashin hankali, sai shekara 4 ba a da labarin shi. To a wannan lokacin sai a mai abubuwa guda uku. Sai a zo sai a yanke hukuncin cewa wane ya rasu. Kenan auren shi ya mutu kai tsaye. A nan kai tsaye sai matar ta shiga takaba. Idan ta ƙare takaba, sannan sai a zo tana cikin wannan takaba ba a raba gado. Sai a bari sai ta ƙare takaba, sai a zo sai a raba gado na dukiyar shi gabaki ɗaya. Sannan kuma bayan sun ƙare takaba sai matan sai su je su yi aure. In ana nan bayan sun ƙare takaba an raba gado kawai shikenan sai bayyana. Gashi ya zo. To ya za a yi? Wance ta yi aure ta yi Gegime. Wani ya auri mata ta biyu ta yi Damagaram. Ta uku kuma wani ya zo daga nan garin ya aure ta ya makon diri. Shikenan sai mijin ya bayyana. Labari ya zo, ya za a yi? Lissafi za a tada. Haka ne. Duka. Duk wanda aka raba gado aka bashi, ku tattaro mai kayan shi. Eh, haka ne. Amma abin da kuka kashe kuma ba za ku biya ba. An baka gado aka raba, yaya ne wane ne, ka samu miliyan 10. Ka kashe miliyan 3 sai bayyana, ba shi 7. Yau ukun fa kai ma ka shi. Haka yake a shari'anci. Ba magana ya ce a'a bashi ne, ba magana bashi. Ka kashe, ka kashe, dama su ne magadan, haka ne kuma ga wani. To ai me yasa dama ba a ɗauki kuɗin aka ba su dan baka rasu ba? To yanzu sai ka rasu, kuma sai ya bayyana baka rasu ba, ka dawo. Sai a tattara kuɗin sai a ba da. Matan da suka riga suka yi aure, tambaya za a yi a wannan lokaci. Idan ta ce wancan mijin take so, to shi wancan mijin sai a dawo mai wannan na farkon, sai a biya mai sadakin shi. Ina fatan fahimta. In kuma ta ce a'a, mijinta na farko take so, shikenan sai a kashe wancan auren. Idan aka kashe aure, za ta yi idda a tabbatar da cewa ba ta da juna biyu. Ba magana sabon wani aure nan za ta dawo. Akwai malaman da suke gani za a ɗaura aure sabo, amma asali ba magana ɗaura aure sabo, shine zance mafi inganci. Za su iya dawowa nan. Ina fatan fahimta. Idan tana da ciki, za ta tsaya sai ta aihu. Idan ta aihu, za ta dawo gidan wannan. Shi wancan ɗan wancan ne, amma kuma matar wane wannan ta aihe shi. Ina fatan fahimta. Domin akwai abin da ake kira suna annikahul batil da kuma annikahul fasid. Annikahul batil shine wanda abin da aka haifa ba a dangantawa, amma fasid yana faruwa. Misali, mutum ya auri wanda shari'a bata ba shi damar ya aura ba bisa kuskure ko jahilci. Misali, mutum ne ya zo nan Diffa ya yi aure, sai suka rabu da matar. Da ya tafi can garinsu ya aura, ya mai suna nan ya aihi ɗa namiji, ya bari a nan. Da ya je can kuma garinsu ya aihi wata ɗiya mace, ya rasu. Tafiya ta tafiya, wannan ya ga waccan bai san ƙanwar shi ce ba. Aka ɗaura aure tsakaninsu. Ran da aka gano auren shi ba rabuwa ba ne ake, auren ne yake fashewa da kanshi. Alfasakh ake cewa, auren ya rabu, ya warware da kanshi. Idan akwai ɗa tsakankaninsu, kai tsaye wannan ɗan ba a ce mai shege, domin auren da aka yi aure ne ingantacce kafin a gano kuskure. Ina fatan fahimta. Allah ya ce, "Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana." Abinda aka yi bisa kuskure baya zama laifi. Ina fatan fahimta. Amma wanda dama an sani da gangam aka yi, mace ce kawai ta je ta aura ma kanta. Wani ya zo, a mun bincika babu, ƴan uwanta ne kawai, shikenan ta ce in ba da sadaki, aka ba da. In ji wa? Wannan auren Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mata ba. Amma na akwai magana guda, tana son yana son, me yasa ba za a bashi ba? Ba mutumin kirki ne a mutumin kirki. Me yasa ya ce asalin su kakansu na 17 bawa ne? Ana samun masu ganin wani. Kamar yadda suke yi, suka janci a shi kin na yi wani, amma asalin kakan shi mahauci ne, kaza da kaza. Har yanzu akwai masu ganin wannan. Wai mahautan nan in suka yanka naman nan su suke ci ko ku? Magana ta domin Allah.
A wa na asalin su makera ne. Annabi Dawud alaihi salam makeri ne. Ba kira ake duba ba, sana'a ta halatta, eh ta halatta, shi kenan magana ta kare. Eh ba kawai sun ki su bashi ne saboda me ba masu. Abin da ya kamata tunda iya ba ta so su ita ta yi haƙuri. Idan ba ta yi haƙuri ba, to a wannan lokacin sai ta samu wani daga cikin dangin uwayenta, ɓangaren maza ko ɓangaren mata. Idan aka tabbata babu wani uzuri na shari'a, a'a yana son ta baya sallah, shi yasa mama bashi, to ko da an ɗaura aure zaman zina suke. Ka gaya wa kowa. Dan ana samu wani dangin uba su iya aurawa, dangin uwa su je su aura alhali baya sallah. Don wanda baya sallah arne ne. Ba a aure tsakankanin musulmi da arne. Mu kiyaye wannan da kyau. Amma kawai ba ma bashi ne. Me yasa kawai? Ayi ayi da shi ya ce kawai. Wani ma zaka ce asali da kakan shi da kakana sun taɓa faɗa akan gona. Wannan ba tsakanin ba. Wannan rigima su ce sun tafi kuma gona tana ce tsakankanin su, yanzu wannan abun bai kamata ya shigo ba. To in irin wannan ne alƙali yana iya ɗaura aure. Kamar yadda alƙali yana iya kashe aure. Sannan ina iya samun wani dattijo a anguwa ya iya zama alwalinta, sai a je wurin alƙali sai a ɗaura aure shi. In alƙali ya ce shi zai ɗaura auren kuma shi ne uba, duka ya halatta. Kamar yadda yana iya kashe aure kuma yana iya zama alƙali, shi ne alwali kuma yana iya zama uba, mai suna mai ɗaura aure. A ɗaura an wuce wurin, wallahu a'lam. Dan haka magana akan takaba da take magana cewa nisanta ado, daga an cewa ne ya rasu, ta hudda ɗan kunne, ta hudda zobe, ta hudda sarka, sarka nan bai ce ba. Kuma matan annabi sun rasu ba a yi haka ba. Sannan ɗiyan annabi sallallahu alaihi wasallam ana raye, matan sahabbai sun sha rasuwa ba a taɓa yin haka ba. Kenan idan aka ce takaba yanda annabi ya koya mana ya ake yin sallah, haka ya kamata ka nemi, mace ya kamata ta nemi cewa ya ake takaba. Wannan shine. Kuma kar ta yi magana aure da kowa. Kuma duk wanda zai taimaka mata, ko da yana da wata manufa ta daban, to kada ya kuskure ya bayyana. Amma shari'a ta ba damar ta'arid. Me ta'arid? Jirwaye da kamar wanka. Duk Talata zai aiko mata wani abu. Kuma ta duba ba dangi inda ba na abba. In tana da marayu dan marayu ne. A'a babu alaka, kawai yana taimakawa ne. Armala, matar da mijinta ya rasu, taimaka mata yana da lada da daraja a wurin Allah. Wannan baya sa a sa wata mana, sai dai duk lokacin da ya zo yana magana wancan ai rashin wane namu ne gabaki ɗaya. Kuma ai an bincika ma dai duk anguwan nan in ana nema mata na gari ire-iren ku ne, duk wanda ya samu mace irin ki ai in Allah ya yarda ya wuce. Wannan kaga bai faɗa ba kai tsaye, amma yayi wata alama. Ina fatan fahimta. To wannan ba laifi. Amma mutum ya ce in Allah ya yarda in dai baki ma wani alkawari ba ina cikin, a wannan ya zama haram. Bismillah. Tambaya ta ƙarshe. Menene hukuncin wanda ya yi alfasha da matar aure ba tare da ya sani ba? Ta yaya? Bai san mata aure ba ce ko kuma bai san ya alfasha ba? Malam Mas'ud ya ce malalaci ne kawai. Wannan shi ne gaskiyar magana. Tunda ai ba zai ce bai san yayi alfasha ba. Sai dai magana cewa bai san mata aure ba ce, da mata aure da wanda ba mata aure ba duka haramun ne. Mu kiyaye. Akwai wani abu da mutane suke suna tsammanin wayo ne. Shi kuma Allah ta'ala da ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah. Wallahu khairul makirin. Sai ya ce wa yuhazzirukumullahu nafsa. Wa ila Allahil masir. Akwai waɗanda in za su yi ɓannarsu da matan aure suke wai saboda koda ta samu juna biyu ai tana da miji za a ce da miji ne. Ba asiri bai tono ba, da kunyar duniya gwala ta lahira, lahira ce baka sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ce duk mutumin da ya alfasha da matar wani za a zo a gobe kiyama a tara ladan ba mutumin nan wanda ya alfasha gaba ki ɗaya, a kira wanda aka yi alfasha da matar shi a ce ɗauki abin da kake so. Annabi ya ce masa bai zai rage mishi. Wannan shine hukunci. Da haka menene hukuncin wanda bai sani ba mata aure ce alfasha da ita? Na farko ka tuba daga laifi. Na biyu shari'a bata ce ka je ka ba mu miji haƙuri ba. Abinda ake so shine inda baka lalace ba, bi ma'ana baka zamanto mai alfashi ba, za ta kai ka fara wancan wurin ba. In aure kake so nemi wanda ba ta da aure ka aura, ba shi kina zauna lafiya. Ka nemi wannan. Wani zo ce ya Rasulullahi ni zan musulunta amma gaskiya alfasha ce ba zan iya bari. Annabi ya ce je ka mutumin banza, sai annabi ya ce zo. Zo ka musulunta. Da ya musulunta sai annabi ya ce kai ɗaya kake? Ya ce a da mace ke.
Annabi ya ce matan nan ba mamaki diyar wani ce. Ya ce ƙwarai. Annabi ya ce zaka so a yi da diyarka? Ya ce a'a. Yayan wani ce, zaka so a yi da yayarka? Ya ce a'a. Kanwar wani ce, zaka so a yi da kanwarka? A'a. Za ta zama uwar wani, zaka so ya yi zaka yi? Ce a'a. Annabi ya ce haka su ma mutane ba sa so a yi da dangin su. In za ka yi aure, ka yi aure. Sai Annabi ya ɗauki hannun shi mai daraja sai ya ɗora akan ƙirjin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah ka sa shi ya zamanto mai kamun kai, ya Allah ka sa ya zamanto mutumin kirki. Yace sai da ya zama ban bar wurin ma'aiki ba sai da babu abin da nake kyama a duniya irin alfashi. In mutum ya zama nan, ka rubuta addu'a, Allahumma ja'alni min al-hafizina li furujihim wal hafizat. Ka yawaita yin wannan. Sannan duk wani aboki da ka sani mutumin banza, ku daina zama tare da shi. Kuna yin fada ne ake ɗaukar wannan hira, ka canza fada. Kar ka ce baka iyawa, ba gaskiya ba ne. Dan in ya mutu ai baka iske shi kabari. Duk wanda kaji mutum yana cewa bana iya rabuwa da wani, Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya zo ga mai ce ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu. Kaso duk wanda za ku so wutar sai ku rabu da shi, ko ka rasu ko ya rasu, ka duk gari ma ana iya rabuwa. Dan haka wannan shine gaskiyar magana. To malam, ko za mu takaita saboda lokaci, ga masu online guda ɗaya, a ajiye su sati na gaba. Tambaya ne guda biyu duka mace ce ta yi, cewa mace tana iya ma maza sallama in ta san tana yi musu sallama in ana gani ba wata fitina. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, babu laifi. Ina ba ta fahimta cewa mace ya halatta ta sanya dogon wando ta fito waje in ba zai bayyana ba, babu laifi. Imana ta sanya dogon wando, ta sanya dogon riga, ta sanya hijabin ta ta fito waje wanda ba mutum bai ma san tana shi ba, babu laifi. Ina ba zan fahimta. Baya daga cikin tashabbu bin nisa mix na birijal. Akwai wando wanda yake na mata ne suna iya sanyawa a cikin gida. Akwai wanda yake kuma akwai matan da suke sa kaya irin na maza su fito waje don su bayyana jikinsu. Wannan su ne Allah ya tsinewa albarka. Wanda ya fi su zama tsinanne kuma shine namijin da zai kama da mata. Akwai wanda wai namiji wai da dan kunni, saboda tsabar kawai ya ga wani ɗan ƙwallo ko ya ga wani mawaƙi ya yi. Akwai wanda ma saboda kawai ganin wayewa ne, tunanin shi da sauransu, abinda Turawa suke shi ma zai. Abin kunya, abinda zaka gano cewa makirci ne ake matasan mu, bai yi koyi da bature wurin ilimi na ci gaba da duniya. In waya ce kake ji da ita, kai koyi da bature wurin yin waya, kai koyi da shi wurin yin mota, sai wurin yin aski da sumbule wando, kana yawo da sarka, kai ba kare ba. Wani ne ka gani a cikin su? Duk shugabannin ƙasar da ba ka taɓa gani da sarka? Ko cin kansu lalatacce ne yake yi. Annabi ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. In za ka yi koyi, kai koyi da mutanen kirki. In kuma wani bature ne kake ganin za ka koyi da shi, kai koyi da shi akan abin da addinin ka bai hana ba. Ilimi ne na zamani, ka je can wurin suka koya in babu auren musulmai, ba laifi ba ne. Annabi ya tura wani sahabi ya je ya koro yayin yaren Yahudu, shine Zaid bin Sabit. Da Annabi ya mai addu'a, cikin kwana 14, sati 2 kacal, ya koro yaren Yahudu ya dawo. Kina abin da ake da buƙata a wurin su yayi, amma ka rasa duk abin da za ka koyar da su sai abin da yake lalacewa. Allah ta'ala yake.
Ne ya rasu ya bar mata biyu da yara uku. Kafin ya rasu mahaifansa sun riga shi rasuwa. Kuma bayan ya rasu akwai ƙannen shi, yana da ƙannu. Sai bayan kamar gado ne za a yi, ƙannen nan suna da gado dukiya.
Mutum ne ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya uku, ma iyayen sun riga shi rasuwa. Tunda iyayen sun riga shi rasuwa, dama ba maganar cin gadon su. To yanzu cewa yana da ƙannu da yayi, suna da gado ko ba su da, ya danganci me ya bari na dukiya. Idan abin da ya bari yana da yawa, za a ware kashi ɗaya na dangin shi ne, ƙannun shi da yayin shi. Allah ta'ala ya ce wa iza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin, sai ce farzuquhum min. Usu wa'annan ulul qurba su ne waɗanda asali ba su da nasiban mafruda. Ina ba zan fahimta. Sai dai anan galiban ba cika son a yi bayani akan rabon gado, raba shi a waya ba, saboda mi? Wani lokaci mutane suna hudda wasu wanda suna da gado, wasu kuma su shigo ma wanda babu. Shi yasa in mutum ya zo ya ce za a raba gado, sai ka ce zo da dangin ku, zo ko uku. Akwai wanda zaka ji ya ce a ya bar mata biyu, ɗaya ba ta da gado. Me yasa ba ta da gado? A ce ba ta aihu ba. Ai ba aihuwa take ba da gado ba. Akwai aure tsakanin su? Eh, akwai aure. A ya sake ta amma bata kare idda ba, za ta yi ta kaba kuma za ta shiga gado. Idan mutum ya saki mace bata kare ta kaba ba, ya rasu, za ta yi ta kaba kuma za ta shiga gado. In ita ce ta rasu tana gidansu, in kuka zo rabon gado har da shi za ku ba ma.
Eh, na'am, haka ne. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, wanda suka riga mu rasu ya Allah ka yafe musu, idan rasu mu ta zo ka samu cika da imani. Ya Allah, kamar yadda ka tara mu a nan, ka yafe mana zunuban mu, tara mu gidan aljanna. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Bukatun mu na alheri, ya Allah ka biya mana, dukkanin sharri ya Allah ka kare mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.